Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran Afirka a yau.
'Yan rajin kare namun daji sun bayyana damuwar cewa karuwar yawan jama'a da sauyin yanayi suna ƙara haddasa matsaloli a tsakanin jama'a da namun daji da ke zaune kusa da su. Ƙungiyar yaƙi da almundahana ta ƙasa da ƙasa ta ce ƙasar Zimbabwe tana rasa dala biliyan 1 a kowace shekara a dalilin cin hanci da rashawa. Kamfanonin kayan shafe-shafe a Kenya suna cin moriyar harajin da gwamnatin ƙasar ke ɗaurawa akan kayan shafe-shafe da ƙasashen waje, yayin da sha'awar kaya mai rahusa mara kemikal kuma na cikin gida ke ta ƙaruwa. Shugaban jam'iyyar adawa ya ƙi amsa laifin gudanar da taron jama'a na haramun bayan da aka ba da belinsa. 'Yan sandan ƙasar Uganda suna fatan samun karɓuwa wurin mutanen gari da wata waƙa da suka yi suna rawa.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.